Amma still waɗannan borehole ɗin suna nan mukalin gwamnati ne, kuma suna nan wasu ma har da injin na ba su wuta domin a samu ruwa. Shin ranka da me ma'aikatar ke yi domin ganin cewa an inganta waɗannan borehole ɗin kuma su gaba da amfana mutane?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina mai baka tabbaci wannan gwamnati ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shirye take ta ba da ruwan sha duka faɗin jihar Kebbi State insha Allah. Kuma ta soma da nan cikin babban birni. A shekaran jiya ya ba da approval na gyaran borehole 18 a cikin garin Birnin Kebbi, wanda yake yanzu haka contractor yana on site. Za ku iya zagayawa ku ga inda suka soma aiki. Ya mobilizing shekaran jiya banda jiya. Kuma da izinin Allah wannan phase one ne. Na ƙananan rijiyoyin nan da kake magana, za mu yi converting nasu daga generator zuwa solar saboda a samu sauƙi. Saboda sanin ku ne tsadar rayuwa na sayan diesel akwai wahala. Akwai janaratoci ga waɗannan rijiyoyin, amma tar da su da gas gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. So an ba wa mai girma gwamna shawara kuma ya aminta da wannan. Duka rijiyoyinmu da aka gare mu faɗin Kebbi State, sannu sannu dukansu za mu yi converting nasu zuwa solar boreholes. So za mu soma a wannan cikin babban birni. Sannan a cikin budget namu na 2024 mun sa conversion ɗin across the state gaba ɗanta, wanda yake insha Allahu nan zuwa wata 3 za a fara ganin waɗannan abubuwa. Akwai wasu wurare ma directly ya ba da dama a je a yi ma ƙauyuka rijiyoyi. Misali, shekaran jiya da muka yi zagaye, akwai ƙauyukan da suka kawo koke, wurin Guminde da wasu ƙauyuka na nan, kuma yanzu haka contractor yana can. Za a ƙara borehole, za a canza tankuna saboda ruɓewan da suka yi, a sake wasu sabbi. Inda ya kamata a sa tankin roba za a sa. So ina baka tabbaci za mu soma insha Allah idan aka ƙare waɗannan ayyuka na rijiyoyi 18 da muka soma a cikin babban birni, banda inda water works namu ke ba da ruwa, saboda akwai Dukku, akwai Bai Water, akwai Old Water, dukansu suna discharging ruwa a koyaushe. So inda ke da waɗannan ƙananan rijiyoyi ɗin, su ma mun ga wahalan sayan mai ɗin ya sa muka nemi a canza su zuwa solar. So za mu so idan Allah ya gwada mana aka ƙare waɗannan ayyuka mu zagaya tare da ku, ga yadda aka yi conversion ɗin, kuma ku ga irin ƙayatarwa da aka samu a bisa ga wannan ɗin.
Honorable Commissioner, mafi yawanci irin wannan ayyuka gwamnati idan ta yi su ta gama, akan so al'umma su ba da nasu gudunmuwa domin tabbatar da lafiyar waɗannan kayan da aka samu suna masarufi. Wane irin kira gare ka ga al'umma na jihar Kebbi game da kula da waɗannan abubuwa?
To alhamdulillah, gaskiya kira ne mai kyau, saboda muna da sakaci da yawa a wurin idan gwamnati ta yi abu, kayan gwamnati ne, ba ruwan kowa, sai ya lalace sannan ake lalaban gwamnati. To mukan yi yekuwa ga masu unguwanni, saboda kowace unguwa za ka samu akwai shugabanni. Za a hannunta ma waɗannan shugabannin unguwa ga abin da gwamnati ta yi muku, saboda haka ku sa ido gare shi. Ko ma'aikacinmu ne ya zo ba tare da izini ba ko takarda ta shaidan da cewa daga ma'aikata aka aiko shi, kada a yarda da shi. So duk inda muka yi wannan aiki, idan za a yi handing over, za a je a kira shugabannin wannan unguwa, a neme su da goyon baya da hake wannan dukiya ɗin, saboda kowa ya san irin yanayin da ake ciki yanzu. So ina baka tabbaci, insha Allah mukan tafi ana aiki ana yekuwa na tabbatar da cewa waɗannan kaya ba a bari aka yi vandalizing nasu ba.
Honorable, game da garin Yawuri, yana ɗaya daga cikin garuruwan da suke fama da matsalar ruwa. Wanda mataki kuke shiri da kuma magance musu wannan?
To Yawuri, a cikin halin da muke ciki yanzu, mun samu shigowan HYPPADEC a ƙarƙashin ofishin Sadiq Yelwa. An ba da aiki fiye da na 1 billion naira na tabbatar da cewa an samu isassun ruwa a ƙasar Yawuri. Idan ka je yanzu, ina jin abin da ya rage cikin aikin nan bai wuce kaso 10 cikin 100. Har ma inda ba a tunanin ruwa su tafi, idan ka bi can hanyar zuwa Kontagora, ka dubi ta gabas, za ka ga sabon tanki na nan sama.
Wanda za a sa high lift pumps daga water works ɗin a tura ruwan zuwa can don masu waɗanda a unguwan nan su ma su samu ruwa. Baya ga wannan, wannan gwamnati ita ma ƙarƙashin wannan ma'aikata samun shigowan ACReSAL, akwai yunƙurin ƙara ruwan sha a cikin Yawuri. Na tura ma'aikata na sun tafi an yi survey a areas inda ruwa ba su zuwa. An kawo mana estimate kuma mun sa cikin work plan namu na ACReSAL, wanda insha Allahu da Zuru da Yawuri da Birnin Kebbi da Argungu dukansu za a gyara wuraren ruwansu. Yawuri nan wurin Malala, Duku, Duku ma yanzu haka mai girma gwamna yana neman za mu yi converting from power generation ɗin nan zuwa solar. Idan mun samu wannan capacity ɗin na solar na iya tadda injimukanmu, to 24 hours za a samu ruwa. Wanda yake shi ma ɗin za ba mu dama na gyaran distribution namu na cikin garin nan, inda ba a tunanin ruwa su je a cikin wannan jiha ɗin sai ruwa sun tafi. Akwai inda hanyoyi suka shiga kafin zuwan wannan gwamnati a gehen Badariya, nan ma mai girma gwamna ya umarce ni da in kawo fayil don ba da dama waɗannan wurare ɗin da aka ciccire layukansu a sake mai da layukansu, wanda yake insha Allah shi ma ba da daɗewa ba za a soma.
To, mai girma Honorable Commissioner, nan a cikin GRA inda ake hanyoyi a yanzu, the same pipes ɗin da kake magana, na ga ana ciccire su, wannan aikin da ake yi, su ya za a yi da su in aka gama?
Kan yan ƙara su ma za mu sake laying wasu pipes. Dama waɗannan ayyuka ɗin sukan je idan works ta ƙare, mu kuma za mu je mu yi survey, sannan mu san ina ne distribution namu zai kama. Su ma'aikata na ita water board, ƙarƙashin jagorancin shi general manager ɗinsu, mun yi taking wannan into cognizance insha Allah.
Duniya juyi juyi, aiko ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu. Dukkanin waɗannan shirye-shirye za ku kasance da su ne a tashar IMS Online TV. Lallai IMS ba da wasa kuka zo ba, daɗi babu kari over. Ma'aikatan IMS, sannan ku da aiki. Gingima gingima gogaggin 'yan jarida fasiyai haziƙai waɗanda suka san makamar aiki. Shin ina 'yan siyasa, 'yan kasuwa, makarantu masu zaman kansu, taron biki ko suna, sanarwa ko cigiya? To ga dama ta samu. Kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a koda yaushe shirye take domin yaɗa irin waɗannan manufofin naku. Don haka ku garzayo IMS Online TV domin kwasar wannan garaɓasa. IMS Online TV, magani har a gadajen ku. Za ku iya kasancewa da kafar yaɗa labarai ta IMS Online TV a duk inda kuke a faɗin duniya. Kawai ku ɗauko waya ku shiga manhajar YouTube, ku rubuta IMS Online TV tare da danna subscribe haɗi da ƙararruwa, wanda hakan ne zai baku damar samun shirye-shiryen IMS Online TV. Ko kuma ku garzaya babban ofishin IMS Online TV da ke lamba ta 83 Sangai Plaza da ke hannun riga da kasuwar Kara a cikin garin Birnin Kebbi. Ko kuma ku tuntuɓi waɗannan lambobin, wato 07038149424 ko 09138981577. IMS Online TV, wato Information Management Service, hanya ce sambar wadda babu ta waya ko gargada a cikinta. Sai kun zo.